Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bilkisu Musa Esfa. Yanda nake rayuwa na bayan yanzu farashin abubuwa ya ƙaru, rayuwa ne gaskiya babu daɗi. Saboda yanda muka saba rayuwar mu da cikin walwala, farin ciki, yanzu duk ya ragu. Saboda abin da za ka yi a da ka yi shi kana cikin ko ma ko kyauta za ka ma wani ka ba da abu a da, a yanzu gaskiya ba zai yiwu ba. To gaskiya yanzu rayuwa ne dai muna yin shi dai, to alhamdulillah, an gode Allah. Abubuwan da muke siya ya kama kaman kan abinci da kayayyakin dai amfani da muke amfani da shi ma. Kamar dai abinci yanzu ma ciyar da kai za a yi yana kan wanda ke ci da kai. Amma yanzu kamar mai da nake shafawa ne, a lokacin ina siyan shi 1,500, amma yanzu man ya zama 3,000. To ya ninka ma akan kuɗin da nake siyan shi a da, shi yasa dole wasu abubuwan sai an rage. Saboda shi ma mai ya kama ma kamar abu ne da dole sai ka yi amfani da shi a wannan zamanin ai. Abin da ya ƙarar da faruwar tashin kayayyaki a nawa zaton gaskiya, a nawa tunanin, ya kama kamar da su tashin dala ɗin nan ne da kuma ƙara mai, ƙara kuɗin mai. Shine gaskiya babban dai abin da ya ƙara tada mana kayayyaki. Gaskiya ya ƙaru saboda au ya ragu, saboda ni dama tela ne, ina ɗinki. To yanzu mutane ma duk suna ta abinci, to wake kuma ta ɗinki? Abin da yanzu duk ake yi akan abinci, kaga da muna samun kuɗi saboda mutane abinci ya wadata, kowa zai yi ɗinki a mene, amma yanzu duk ana ta abincin, mu teloli ba ma samun kasuwa sosai saboda mutane ba ta ɗinki suke ba yanzu. Gaskiya mu abin da dai da za su mana za mu ji daɗi, a mai da wannan tallafin man fetur ɗin, saboda yana da ƙarfi sosai gaskiya wurin rage ƙara kuɗin kayayyaki. Saboda da za a ɗan mai da tallafin mai ɗin zai rage kuɗi, sannan kayayyakin mu za su ɗan rage akan yadda suke yanzu. Gwamnati za ta iya, saboda kusan dama dai tam wani cikin wani dama ne na Ubangiji ya ba gwamnati iko, saboda idan da gwamnati za ta tsaya tsayin daka akan wannan ƙara tsadan kuɗin, to za ya rage, ko ya ne zai rage, saboda gwamnati tana da abubuwan da idan ta yi kaya za su rage kuɗi ko ya ne ko kaɗan ne.